Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Sunana Fatima Umar Katsu, wacce kuka fi sani da Momi Mihal. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali cikin ci gaban wannan labari namu. Mijin maƙociyata kashi na 9, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanda Suhail ya shiga shekara na 5 ne aka sanya shi wata makaranta mai tsada, har motar da za ta ke kai shi makaranta aka ware masa. Sai dai har yanzu shiru, babu alamun wani cikin. Da ta soma tunanin ko akwai matakin da ya ɗauka, sai dai da ta tuna mahaifiyar ma ba ta haihuwa da wuri, ya sanya ta tunanin wataƙila ita ta yau. Tunda sai da ta yi shekara 10 sannan aka yi mata ƙannai. Ana haka kwatsam sai ga ɓarayi sun kuma yi musu da mikiya a gidan. Wannan karan ma haka suka yashe su tas, ƙarshe kuma suka haɗa wa Haisam ɗin da duka har ta kai shi da kwanciyar asibiti. Wannan dalilin ya sanya momin shi cewa su haƙura da zaman unguwar kawai su tashi. Su kansu hakan suka yanke. Ba jima suka ba da sanarwa a nema musu tsaftatacciyar unguwar da ba a sace-sace. Take kuwa aka samo musu unguwar. A lokacin ya sayar da wanda yake ciki tare da wanda ya ba da haya. Ya haɗa ya sayi wancan. Sai dai ya ce tsarin ginin bai yi masa ba, dole aka rushe aka soma sabon gini. Cikin satin da aka kammala suka tare a unguwar su Zara. Ta ɗan shigar musu, amma ba wacce suka saba da ita sai Zara. Dan tun ganinta ta ji ta shiga ranta. Zainab na matuƙar ƙaunar Zara a ranta, takan ce Allah ne ya haɗa jininsu. Sai dai kuma ita Zaran tunda ta ƙyallara ido ta ga mijin Zainab ɗin da kuma irin daular da Zainab ɗin ke ciki, ta ƙwallafa ranta a kansu. Zainab yabon mijin nata da yawan mata maganar shi da take yi taimaka ƙwarai gurin sawa ya shiga ran Zara. Dan ita halayyar shi ta zahiri ta sani, bata san ta baɗinin ba. Da ya kasance kyan ɗan maciji. Shi kanshi tun ganin shi da Zara ya ɗaura ran shi a kanta. Sai da duk ganin da yake yi mata a gidan nashi, zaton shi budurwa ce 'yar maƙota. Sai daga baya ya fahimci matar maƙocin shi ce. Take sanya wa ran shi ƙyashin Zara ba ta dace da wanda ta aura ba face shi, dan kalar hutu ce. Sosai ke jin haushin mijin nata, hakan ya sanya bai taɓa yi masa magana ba, balle gaisuwa ta haɗa su ko wasu haƙƙin maƙotaka. Yana son ya ga Zara ta shigo, take zai zauna ana fira da shi da sakin fuska irin mai sauƙin kan nan. Dan shi dai burge shi take yi, sai dai bai ji zai aure ta ba. Sai dai wata manufa tashi a kanta da sheɗan ke kwaɗaita masa ita a ran shi. Ganin Zara ya kuma taɓarɓara zaman shi da Zainab ɗin, dan san ba ta gaban shi yanzu. Shi sai yanzu ma yake tunanin wai me ya ja ra'ayin shi kanta har ya aure ta. Bayan yana da tsala-tsalan 'yan mata da suka dame shi ta suka shanye kamar su suka yi kansu. Tun can ba shi da ra'ayin yin auren mata fiye da ɗaya, haka ba shi da burin tara 'ya'ya da yawa. Kuma ba zai iya sakin Zainab ɗin ba a iya takun shi yadda ya so. Ya iya takun shi yadda ya so. Dan in ya sake ta sai an fi saka mishi ido kan abin da yake yi. Kuma mam ɗin shi ba ta bar shi ya zauna haka ba, cewa za ta iya yi wani auren. Shi yasa gwara su dawwama a haka asirin shi a lulluɓe. Wannan kenan. Zainab ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi bayan dawowa daga tunanin da ta lola. Ganin har lokaci ya ƙure ya sanya ta tashi ta yi alwala ta tada sallah. Tana zaune tana lazimi, mamin ta leƙo kan mijin nata ya zo, za su tafi. Shafa addu'ar ta ta miƙe ta fito. Ganin bata ga Sahal ɗin bai sanya ta faɗin, "Mami ba su dawo ba ne har yanzu?" "Kai, ai sun jima da dawowa, ni na hana shi shiga gunki. Yana can wajen Al'amin a ɗakin shi, in kin fita sai ki yi masa magana ya miƙo miki shi." Kai ta gyaɗa tana yi wa mamin sallama ta fice, gudun kar ta yi laifi na jimawa bata fito ba. Ita ma wata leda ta miƙo mata da faɗin tsarabar Sahal ce ta bashi. Sannan ta yi musu su gaida gida ta juya ciki. Tana fita ta hango motar tashi. Kai tsaye can ta nufa. Buɗe motar ta inda yake zaune, sai dai ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba. So take ta ce za ta karɓo Sahal ɗin gun Al'amin ɗin, amma ta kasa faɗa. Gani yadda ya haɗa girar sama da ta ƙasa. Ta haɗin daɗawa kuma ta san ba jituwa suke tsakanin shi da Al'amin ɗin ba. Don ko gaisuwa ba ta taɓa haɗa su ba in ya zo gidan. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi, hango Al'amin ɗin ya fito a ɗakin shi ya nufo gurinsu. Ƙarasowa ya miƙa mata Sahal ɗin don ya riga ya yi bacci. Karɓar shi ta yi sannan ya bata shofi ɗin da ya yo masa ya juya ya shiga ciki. Ko ta kan Haisam ɗin bai bi ba. Da wani mugun kallo Haisam ɗin ya bi shi yana jin wani tukuyi a ran shi na abin da ya yi yanzu. Juya da kallon shi kanta ya zuba mata wata uwa harara da ya sanya ta sha jinin jikinta. Buɗe baya ta yi ta ajiye Sahal ɗin sannan ta zagaye ta zauna a gaba. Tun kafin ta rufe motar ya fige ta da mugun gudu ya nufi gate. Dan damin ya riga ya tada motar. Da sauri mai gadin ya matsa ganin za a bi ta kan shi. Gudu kawai yake zuba a titin fuskar nan kamar fuskar shanu har suka isa gida. Uban waɗanda yake zabga ya sanya mai gadin saurin buɗe masa gate ɗin ya shige ciki. Ko gama daidaita fakin ɗin bai yi ba ya kashe motar ya shige ciki. Jiki a sanye ta buɗe motar ta zagaye ta ɗauki Sahal ɗin sannan ta rufa masa baya.
Tura ƙofar ta yi ta shiga da sallama. Tun kan ta ƙarasa ciki ya fara mata sababi. Wai shi wani ɗan iskan yaron me ya ɗauki kanshi ne? Shi har ya isa ya dinga ɗaga min kai? Tsabar girman kai ya yi mishi yawa, ban isa ya gaida ni in ya ganni ba saboda yana ɗaukar kanshi daidai da ni. To wallahi ki masa magana ya kiyaye ni, in ba haka ba sai ya raina kansa wallahi. Sakin baki kawai tai tana kallon shi, jin wai akan wani ɗan abin yake ta manta da jijiyar wuya. Haba dad ɗin Sani, yanzu wani abin shine ya bata maka rai? Ni gani na dan bai yi maka magana ba ai ba wani abu ba ne. Shi haka yake tun can dama, bai fiye magana ba. Shirin shi ya fi maganar shi yawa, muskili ne sosai. So ka daina damun kanka da rashin magana da baya yi maka. Au, goyon bayan shi ma kike yi ko? Ai da ke ba za ki ga abin da yake yi min ba tun da gidanku ɗaya da shi. Kina kallo fa ya zo gurin ya juya ciki bai min magana ba. Kuma ba yau ya saba min hakan ba, tun da nake haɗuwa da shi bai taɓa ko ɗaga kai ya kalle ni ba, balle a kai ga ya gaishe ni. Shi ne za ki ce wani haka yake? To menene ma dalilin shi na ɗaukar min yaro har da wani bashi abu? Ke kuma kika wani saka hannu kika karɓa har da yi masa godiya. Na ce me ya kai su har ɗakin shi? Ya ce yana fita da idanuwan shi. Ji ta ranta ya fara sosuwa da tuhumar da yake yi mata, da haka ta ce, wai me kake nufi ne daɗin Suhail da wannan tambayoyin naka? Al'amin fa ɗan uwana ne, to mene dan ya ɗauki ɗana har ya je ya yi masa siyayya? Bayan sun dawo fa ya wuce da shi ɗakin shi inda a can ya yi bacci, shine ya kawo min shi yanzu. Dan Allah ka bar mu huta. Ta ce tana yin gaba ta ajiye ledar sannan ta nufi ɗakin Sahal don kwantar da shi. Biyo bayan ta yi yana ta sababi amma bata kula shi ba. Figar leda ya fice da ita, da kanshi ya buɗe gate ɗin ya watsa su waje sannan ya nufo ciki. Fu ya haye sama, ita ma bata kuma bi ta kanshi ba, ta shiga sabgar gabanta. Dan ta fahimci yau ɗin ta jara yake ji. Zara ce zaune tsakar gida ta zuba uban tagumi. Gaba ɗaya abin duniya ya ishe ta. Ita yanzu ko ta wace hanya so take ta samu fita daga wannan ƙuntataccen gidan. Yayin da hakan ya gagara, yanzu ma Zubi take jira don ita safe ta kira ta kan ta zo tana son ganin ta. Har ta fidda ran zuwan nata sai kuma ta ji sallama. Saurin ɗagowa ta yi tana amsawa. Ganin ta yasa ta yi sauri isa gare ta da faɗin, Zubi, ina kika tsaya tun ɗazu nake jiran ki? Zato na kuma ba za ki zo ba. Riƙe hannunta ta yi da faɗin, kwantar da hankalinki Zara, matsalar ki ta zo ƙarshe. Yanzu ma daga gurin malamin nake, na faɗa masa har yanzu dai shiru. Shi ne ya ce min ai magungunan da ya baki duka baki amfani da shi ba, shi yasa har yanzu hakan ki bata cimma ruwa ba. Alamun damuwa ya bayyana fuskar Zara. Riƙo ta yi zuwa ɗakinta ba musu ta bayanta. A daidai lokacin kuma Ahmad ya sauka a keke napep sakamakon ciwon kan da ya matsa masa ya kasa aiki, shine ya taho gida don ya sha magani ya kwanta. Isowar shi kenan gidan yana shirin kwankwasawa sai kuma ya ga ƙofar a buɗe. Ƙarasa buɗe ta ya shigo, Salama yake shirin yin sai dai maganar da ya ji Zara na yi ya sanya shi dakatawa a gurin. Wallahi Zubi, ni kaina ban san ta yadda magungunan suka faɗi ba. Bayan mun dawo daga gurin malamin ina tunanin a hanya suka zube, shikenan ni haka zan dawoma ina ƙara rayuwata cikin wannan baƙin talaucin. Ta ƙarashe cike da takaici. Kin ga kar ki karaya akan wancan magungunan sun zube. Yanzu haka na zo miki da wata mafita ne. Azabara ta ce, wace irin mafita ce Zubi? Yi gaggawa sanar da ni don Allah. Mafitar ita ce, ya ce za a yi miki aiki mai zafi wanda ba sai an baki ke da kanki ba. Da kanshi zai yi miki aikin da za ku rabu cikin sauƙi ki auri kuma wanda kike so din cikin sauƙi. Ba tare da kowa ya zargi wani abu ba. Don Allah da gaske? Ta ce cike da zumuɗi. Wallahi da gaske nake, ai na faɗa miki aikin malamin nan kamar yankan wuƙa ne. Sai dai fa aikin ki yana buƙatar kuɗi sosai. Ba matsala in dai burina zai cika, ko da kayan ɗaki na ne zan siyar in bada kuɗin da ake buƙata. Kuma yanzu ma akwai wasu kuɗi a hannuna da nake tara sai in fara baki kai masa. Wai kina nufin kayan ɗakin ki zaki siyar? Eh mana, ai ranar biyan buƙatar rai ba a bakin komai yake ba. Na tabbatar in buƙata ta biya sai na mayar da wanda suka dame waɗannan kayan suka shanye. Na san ƴan waje ma zai siya min in muka yi aure. Kin ga lokacin zan so mu shimfiɗa sabuwar rayuwa mai cike da jin daɗi. A lokacin ne zan cire wannan planning ɗin na samu ɗan da zai taso cikin hutu da jin daɗi. Ras, ras, dum. Ƙirjin Ahmad da ke tsaye wata irin bugawa. Tuni ƙafafuwan shi suka soma rawa. Ƙara kasa kunne jin Zubi na faɗin. Gaskiya fa ƙawata ba ƙaramar dabara kika yi wa kanki ba da kika yi wannan tsarin. Na tabbatar da yanzu kin ajiye 'ya'ya biyu ko uku ma. Yanzu ko ga nan kamar baki yi aure ba don ko ni kin fi ni kyan jiki. Baki ta taɓe kayan ta yi wani irin murmushin gefen baki da faɗin. Ke baki san shi Ahmad da zaton shi ciki da ni ba? Ai har yanzu bai taɓa sanin cewa akwai planning a jikina ba da zai hana ni ɗaukar ciki. Kin ga yanzu muna cikin shekara ta 4 da aure kuma kin ga tun kafin bikina na je aka saka min. Na san yanzu bai fi shekara 1 ya rage min ba. Kin ga lokacin na bar gidan nan har na yi wani auren sai in sullabo ɗana kyakkyawa. Ji yayi kanshi yayi wani irin sarawa. Wani irin azababben ciwon kai ne ya kuma taso masa. Da ƙyar iya jin ƙafafuwan shi da suka yi masa matuƙar nauyi ya juya ya fice a gidan duk da jirin da ke ɗiban shi.
Dan ya san in ya ci gaba da tsayawa yana jin maganganun nan kanshi zai iya tarwatsewa. Sai bai sai inda yake jefa kafar shi ba saboda tsabar tashin hankali. Ruɗu, zulumi, kiɗima, firgici ne suka sanya ya rasa wani irin tunani ma zai yi. Bai sanya aka yi ya kai titi ba sai da ya ji wani a bayan shi. Dole ya ja ya tsaya, jin danshi a fuskar shi yasa ya sanya hannu ya dangwalo. Bai yi mamakin ganin hawaye ba, duk da bai yi zaton hawaye yake yi ba. Napep ya tare ya hawo. Bayan zaman shi ya dafe kanshi da dukkan hannuwan shi. Wani tunani ya yi bai san sanda kuka ya kubce masa ba. Bai san kukan ya fito fili ba sai da ji mai Napep ɗin na faɗin. Bawan Allah, ka yi haƙuri, ko me yayi zafi maganin sa Allah. Kuka ba zai yi maka magani ba face addu'a. Allah ya yi maka abin da ke damunka. Kanshi kawai ya iya gyaɗawa shi ma da ƙyar dan ji yake kamar zai cire. Goge hawayen ya har yanzu yana jin wani raɗaɗi a ran shi. Cikin zuciyar shi ya soma raya. Me yasa Zara za ta aikata wannan babban laifi a gare ni? Me yasa ta zaɓi baƙanta min saboda cika nata burin? Ashe da duk abin da take yi min wannan ne ƙudurinta? Ya aka na kasa fahimta hakan tun da wuri. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Ya kamata a ce tuntun na fahimci inda ta dosa. Haƙiƙa Zara ta cutar da ni da ta hana ni ganin ƙwaina a duniya. Sai dai yanzu ma lokaci bai ƙure ba, dole in gaggawa ɗaukar mataki a kanta. An zo gaɓar da ba zan iya ci gaba da jure zama da ita ba. Zan rabu da ita kamar yadda take buri ba sai an kai ga yi min mugun ƙulli ba. Haka ya dinga zancen zuciya har aka kai shi inda zai sauka. Fita ya biya shi sannan ya nufi ƙofar ya soma bubbugawa. Ba jima aka zo aka buɗe masa. Turus. Ami ta yi ganin shi a wajen. Matsawa ta yi ta bashi hanya ya shige ciki. Zoyawa ta yi ta bayan shi cike da zulumi. A ƙasan kafe ta tarar da shi zaune. Sai sauke numfashi yake yi a jere a jere. Ƙarasawa ta yi ta zauna tana ci gaba da karantar yanayin shi. Shiru, bai yi mata magana ba. Ahmad, ta kira sunan shi ganin ya ƙura guri ɗaya idanuwa. Ɗagowa ya kalle ta da ranannin idanuwan shi. Subhanallahi, me ya same ka ne wai, lafiyarka kuwa? Ta ce a kiɗime. Ammi, in kina da maganin ciwon kai taimaka min in sha tukunna. Ya ce da ƙyar. Ya ina da sauran paracetamol, bari in ɗauko maka. Ta ce tana miƙewa cikin sauri ta shige ciki. Sai da ta haɗo masa da ruwa sannan ta kuma nufo gurin. Bashi da ya karɓa sannan ya zuba a baki. Ruwan ta ɗaura masa ya shanye maganin. Da ƙarfi ajiyar zuciya ya sauke da ya sanya Ammi kuma kallon shi. Me ya same ka ne dan baka da lafiya amma ba mu da labari? Kai ya girgiza mata alamar a'a. To me yake damun ka? Ka yi magana mana. Ta kuma cewa a ruɗe. Nan ma kan nashi kawai yake girgiza ya rasa ta inda zai fara. Shikenan, in ba za ka yi magana ba ka tashi ka je don ban ga amfanin saka ni a gaba ka yi shiru ba. Bayan na fuskanci bakin ka ɗauke yake da abubuwan faɗa. In ka gama zaman sai ka tashi ka je ai. Ta ce tana miƙewa ta nufi hanyar ɗaki da alamar ranta ya ɓaci. Sunanta ya kira a hankali don ya fahimci ta ɗau zafi sosai. Ammi, ki dawo na faɗa miki abin da ya kawo ni. Ya ce cikin ƙarfin hali. Dawowa ta yi ta zauna kan kujera ta zuba mishi ido tana sauraron shi. Rintse idanuwan shi da ƙarfi yana jin raɗaɗi abin a ran shi. Ammi, Zara ta cutar da ni. Ya ce yana taune leɓen shi na ƙasa da ƙarfi. Cikin ɗan ruɗewa ta ce, me ta yi maka? Ammi, ashe da mu duk tsawon lokacin da ba mu samu haihuwa ba, Zara planning ta yi ba tare da na sani ba. Kai, ina ka ji wannan magana, wa ya faɗa maka? Ta ce tana fiddo ido. Ammi, ni na ji da kunne na, ba wanne ya faɗa min ba. Ni na ji tana faɗa wata cewa tun kafin ta yi aure ta ce aka saka mata kuma har na tsawon shekara 5. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kawai Ammi ke maimaita don maganar ta da ke ta sosai. Kai, gaskiya Zara bata kyauta ba, ta yi wauta. Wannan ai ganganci ne, me kai ta? Akan me za ta aikata wa kanta hakan? Kai tsaye ce, saboda talauci, saboda ni talaka ne, shi yasa ba za a haihu da ni ba, kai yaro ya taso a wahale. Yanzu duk yadda na kai ga son yaya amma na daure gudun ɗaga mata hankali, ashe ita tana sane ta yi hakan? Amma me yasa mata ba su da alƙawari ne? Me yasa duk yadda muka kai ga son kyautata musu suke ƙoƙarin musguna mana? Yanzu me ne laifina da ba zan ga ɗana a duniya ba? Shin ni na ɗaura wa kaina talauci ne da zan kasa samun kwanciyar hankali a gidana? Shiru Ammi ta tana jin ba daɗi a ranta. Kanta kawai take girgizawa. Tabbas kun kwanan baya ta fahimci ɗan nata baya cikin kwanciyar hankali. Sai dai ganin bai ce mata komai bai sanya ba taɓa yi masa maganar ba. Sai kuma sanda matar Abdul ta je gidan Zaran, irin halin ko in kula inda ta ce Zaran ta nuna mata ya ƙara tabbatar mata akwai abin da ke faruwa. Ashe kuwa akwai ɗin tun da gashi nan. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi kana ta ce, kar ka ce haka Ahmad, ba duka mata suka taru suka zama ɗaya ba, kowace da halinta. Tabbas bata kyauta ba, amma ka yi haƙuri ka ci gaba da cinye jarraba da Ubangiji ya aiko maka. Kan shi kawai yake gyaɗawa don shi kaɗai san abin da yake ji a ran shi, musamman iya tuna wasu maganganun da ya ji. Shi ke na Ammi, ni zan koma. Ya ce yana ƙoƙarin miƙewa. Kan ya sauka ne? Ka bari zuwa an jima mana. Ya sauka Ammi, ina son in je gidan ne yanzu. Ban hana ka tafiya ba, amma ba na son ka yanke hukunci cikin fushi, ka bari ka huce tukunna. Kai ya kuma gyaɗa mata yana taune leɓen shi, don shi tuni ya gama yanke matakin da zai ɗauka kanta.
Salama ya yi wa Ammi ya fice a falo ya barta tana ci gaba da juya magana. Sanda ya isa gidan da sallama ciki ciki ya shiga. Tana zaune a tsakar gidan bai ko bi ta kanta bai shige ɗakin shi. Ta ƙasa ido ta kalle shi kan taɓe baki ta ci gaba da yanke farcenta. Duk zaman shi a ɗakin bata yi masa magana ba. Hakan ya kuma kular da shi. A zafafa ya tashi ya fito wajen. Tsayawa yana yi mata wani irin kallo mai cike da ma'anoni kala-kala. Jin mutum a kanta ya sanya ta ɗago ta kalle shi. Sannan ta watsar gami da jan tsaki ciki a ciki don bata san ya fito ba. Ashe baki da mutunci Zara, ni ke yi wa tsaki? Saboda baki da tunani baki san inda kanki ke yi miki ciwo ba? Ki aikata min ba daidai ba sannan ki dinga musguna min kuma? Wallahi kin cuce ni, kin min cutar ba zan taɓa yafe miki ba tun dakata dan Allah ya ishe ni haka. Ta ce tana miƙewa tsaye. Akan me zaka zo ka saka ni gaba kana zagi na, cutar me na yi maka? Sai ka dinga cewa na yi maka tsaki, to na yi ɗin, ka ɗau duk matakin da zaka ɗauka a kaina. Ta ƙarasa da kuma jan wani dogon tsakin. Bai san sanda haikai hannu ya wanke ta da mari ba, ya kuma ƙara mata sai da ta je ƙasa. Hangame baki ta tana kallon shi cike da mamaki. Nuna ta ya hauyi da hannu kana ya ci gaba da faɗin. Na gaji da zuba miki ido kina min duk abin da kika ga dama. Dan kiga ina ƙyale ki ko an faɗa miki tsoron ki nake ji. Ko a daɗin ma da ɗaga miki ƙafa kawai nake yi. Amma yanzu an zo gaɓar da ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. Kuma ki sani ba ni kika cuta ba, kanki kika cuta. Ki je na sike ki saki ɗaya. Ba sai kin sha wahala bani maganin na ci ba da zan rabu da ke. Ki je ki auri wanda ya fi ɗanku na ɗan ƙaro da ma a kuɗi, ni bai shafe ni ba. Kin ga sai ki ma ki haifo miloniya. Sai dai ina son ki rubuta ki ajiye, ko ba daɗe ko ba jima. Sai kin yi da na sanin abin da kika aikata min. Tun da ya soma magana take bin shi da kallo. Bata kuma shiga shok ba sai da ta ji maganganun da yake faɗa. To a ina ji wannan maganar? Maganar sakin duk ta fi dukanta duk da ta jima tana jiran ya furta mata. Amma yau da ya furta sai ta rasa me take ji, farin ciki ko akasin haka. Wani tunani da ya zo mata ne ya sanya ta miƙe a zafafe tana huci sannan ta soma faɗin. Ahmad, sai me dan ka sake ni? Na ce sai me dan na fita daga wannan ƙuntataccen gidan naka? Me auren naka ya amfani da shi? Dan Allah ka cike bin ya zama uku, ka cike na ce. Tace cikin hargowa sai kuma ga hawaye da ita ma bata san na mene ba. Ɗakin ta shige da gudu ta soma haɗa kayanta cikin akwati. Shi ma wani huci ya fesar mai zafi kana ya jingina jikin bango jin ƙafafuwan shi na son gaza ɗaukar shi. Fitowa ta daga ɗakin ɗauke da akwatin ta nufi ƙofa ta buɗe ta da ƙarfi ta fice. Zaman da ɓaro ya a ƙasa dafe da goshin shi ya kasa tantance yanayin da yake ciki. Har za ta tafi sai kuma ta juya ta nufi gidan maƙwabciyar tata. Tuwa gate ɗin gidan ta yi ta shiga da sallama. Amsa mai gadi ya yi ta juya ta shige ciki. Tura ƙofar haɗe da sallama murya ciki ciki. Ɗagowa Zainab da ke koya masu Hala homework ta yi ta kai dubanta jikin ƙofar. Jin an buɗe don san bata ji sallamar ba. Gabanta ne ya ɗan faɗi ganin yanayin Zahra sai da ta ɗan saki fara'a da faɗin. Hala tafiya ce ta kama ki da gaggawa da yamman nan na ganki da akwati. Ƙarasowa ta yi bayan ta saki akwatin ta zube kan kafet ɗin gami da fashiyar da kuka. Ganin haka ya sa Zainab tura Sahal ɗin ɗaki ta ce an jima za su ƙarasa. Cike da damuwa ta zo ta ɗago Zahran ta maida ta kan kujera ta zauna sannan ta ce, "Lafiya Zahra, me ya faru, me ya same ki?" Ta ce wa mata tambayoyin. "Mom Sahal, Ahmad ya sake ni." "What?" Zainab ta ce a zabure tana fiddo ido jin abin da Zahran ta ce. "Me kike faɗa min Zahra? Kina nufin ki ce min ku rabu da mijinki aurenki ya mutu?" Kai ta gyaɗa mata tana ci gaba da share ƙwalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kawai Zainab ɗin ke maimaitawa don tabbas maganar ta dake ta sosai. Amma ya aka yi hakan ta faru? Me kika aikata masa da zafi haka ya janyo faruwar wannan lamari mara daɗin ji? Wani kallo ta yi wa Zainab ɗin kana ta ce, "Au, laifina ne ma ko? Ni ke cewa na yi masa laifi ya sake ni? Kina nufin baki san irin zaman haƙurin da nake yi da shi ba? Duk tsawon lokacin nan fa ni nake haƙuri da shi. Amma yanzu da abin da zai saka min kenan, ai shi sa aka ce namiji ƙudan zuma ne. Ba laifin ki na gani ba Zara. Kin san irin haka in ta faru sai a rasa laifin waye a cikin mutum biyun. Saboda kowa da abin da yake faɗa in an tambaye shi. Ban san me yasa maza ba sa mana adalci ba, a koda yaushe son zuciyarsu suke aikatawa. Gaskiya ban ji daɗin rabuwar ki ba da mijinki. Don gaskiya kun yi matuƙar dacewa da mijinki. Sai dai ya za a yi, ƙaddara ta riga ta gifta tsakaninku, sai dai fatan Ubangiji ya daidaita. Kai kawai ta gyaɗa sannan ta miƙe ta ce za ta tafi kar dare ya yi mata a hanya. Ita ma miƙewa ta yi jiki a sanye ta bayanta. Har bakin gate ta kai ta sannan ta kalle ta ce, "Wallahi Zara bana son ki tafi, kin san kaf unguwar nan da ke kaɗai na saba. San ban ji daɗin kasancewar lamarin nan ba. Zara, zan yi kewarki." Ta ce tana riƙo hannunta. "Ni ma zan yi kewarki sosai." Ta ce tana ficewa a gidan tana goge ƙwalla. Ita ma ciki ta koma tana ƙoƙarin mai da hawayen da ya taho mata. Ko da ta koma falo ma zama ta yi kan kujera ta zuba tagumi, gaba ɗaya jikinta ya mutu mus. Tana fita ko ta kan gidan nata bata bi ba ta yi gaba. Tana fita titi ta tari Napep ta hau.
Shi kuwa sai da ya gama tufka da warwararsa sannan ya miƙe shi ma. Duk abin da ya san zai buƙata ya haɗa su cikin leda biba sannan ya ɗauka ya fita. Sannan ya kulle gidan ya saka 'ya'yan aljihu. Shi ma a daidaitan ya tara ya hau. Ana ta kiran sallah ta isa unguwar tasu. Ana sauke ta ta ji gaban da yayanki ya faɗi. Haka ta doshi gidan duk taku ɗaya sai ta ji ƙirjinta ya buga. Dakewa ta ta tura ƙofar tasu ta shiga da sallama. Mama na alwala ta sallamar ta. Ita kanta sai da gabanta ya faɗi ta ga Zahra amma bata ce komai ba bayan amsa sallamar da ta yi. Jiki a sanye ta ƙaraso cikin janye da akwatin. Ganin maman ta shirya ɗaki don tada sallah yasa ita ma ta ɗau buta ta ɗaura alwala ta so ta tayar da sallah. Ta jima zaune a gurin sannan ta miƙe ta koma ta ja kujera ƴar tsugune ta zauna. Shiru har lokacin maman bata yi mata magana ba. Tashi ta yi a ɗarare ta buɗe labulen ɗakin tana shirin shiga. "Ki jira ni in fito." Cewar maman yadda ta yi magana a kausashe. Gashi babu alamun fara a fuskarta ya kuma tsurar da Zara. Sakin labulen ta yi ta koma wajen sai dai ta kasa zama. Dan fargabar hukuncin da maman za ta yi mata kawai take yi. Duk da ta gama shirya duk abin da za ta faɗa mata ɗin, kamar daga sama ta ji maman ta ce, To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakaci mu a zuwan shiri na gaba. Don ji yadda ta kaya a cikin wannan labari. Mun gode.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.